Lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu, gobe ka rasa.
Ga Alhaji Sani wanda zan aura. Alhaji Sani, ga Maimuna nan, ƙawata kuma aminiyata.
To, sannu Maimuna. To, magana ta Allah, ba zan ɓoye miki ba, ni fa na yi mata.
Eh, gaskiya ne. Ai aminiyata tana da matuƙar kirki. Na san kuma za ta riƙe ka amana don tana matuƙar son ka sosai.
A ba ita nake nufi ba. Magana ta Allah, Maimuna, tun da na ganki wallahi na ji zuciyata ta kwanta da ke. Na ji jini na ya haɗu da ke, duk duniya ba wacce nake so in bai.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Maimuna, so fa ba ƙarya ba ne ba.
Kar fa ka manta fa Fa'iza ƙawata ce kuma aminiyata. Yanzu ya kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansu ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shine wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Alaikum salam. Su Maimuna ne yau a gidan namu da rana tsaka?
Ni ce Dillaliya.
To, sannu da zuwa, maraba. Ƙaraso. Nuka kina ta ɗaɗɗaura fuska ne mana, ki saki fuska mana, ya aka yi ne?
Ai ni Dillaliya kin san tsoron ki nake ji. Dan ke da a zo a ce za a gaya miki magana ko a yi shawara da ke, gara ma a je a yi shela a gidan rediyo.
Abu Maimuna, wannan wace iriyar fasara kika yi min bahaguwa? Sai ka ce wata sankira. Ma'ana dai ba ni da sirri ke.
Ai na san halinki ne, Dillaliya.
To yanzu dai me ke faruwa, ko ma me kika gaya min yanzu ba wanda za ki ji daga bakin shi.
Kin san dai ai duk gaggawan ungozoma ta jira tukunna a yau.
To Allah ya baki haƙuri, ni na ƙosa ne a kin san akwai da son jin labarai uwa 'yar jarida.
To yanzu ni dai magana da zan gaya miki Dillaliya, daga ni sai ke muka yi magana nan, kar in ji ta a waje Dillaliya.
Baki na mus, ina jin ki.
Albashirinki.
Horo min goro.
Na samu miji kuma aure zan.
Alhamdulillah. A ina aka samo mana angon kuma?
Sunan shi Alhaji Sani kuma saurayin ƙawata Fa'iza ne.
'Yar tsakar gida.
Fa'iza dai wacce na sani?
Fa'iza dai.
To, saurayin Fa'iza ne.
Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya.
Maimuna tana nan kuwa? Ai ko ba ta. Ba ta nan, to ina ta je? Na dai ji kamar ta ce gidan Dillaliya ta je. Gidan Dillaliya kuma?
Eh, haka na ji ta ce.
To bari in je gidan Dillaliyar.
To shi kenan.
To Dillaliya, ko dai akwai wani abu ne na cikin yi shiru?
A'a.
Kamar ya kenan?
Ato, Maimuna, na ga dai Fa'iza ƙawarki ce, kuma kin ce saurayinta Alhaji Sani kike son ki aura.
Shi ya gani ya ce yana so, kuma ya ce idan na amince aure na zai.
To ko menene dalilin da yasa kika zaɓi ki zo ki shawara da ni?
To Dillaliya, kin ga dai ke babba ce kuma kin fi ni shekaru. Idan na zo na yi shawara da ke tabbas akwai abin da zan tsinta wanda za su yi min amfani.
Amma me yasa kike son ki auri Alhaji Sani saurayin ƙawarki Fa'iza?
Saboda wasu dalilai Dillaliya.
Ko za ki iya gaya min dalilan?
Saboda maganganun da muka yi da ita Fa'iza su ne dalilai na.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba Lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A'a. Yau su Fa'iza ne a garin namu.
Wallahi dillaliya ni ce.
Amma dai bata hanya kike.
Wani irin batan hanya ke din ganin ki ake yi?
To an neme ni za a gani mana, Fa'iza.
Tafi. Wa zai so ya ganki? Ai ke duk inda aka ganki ai matsala ce ai.
A wani irin matsala kuma babu daɗin ji. Sai ka ce wata annoba.
A matsala ce mana. To in dai an ganki siya ne ko siyarwa?
Ki ce karuwa ce, wa ko yaki karuwa a rayuwa? Ba wanda yaki karuwa sai karin duka.
Wa zai so ku a gan shi da dillaliya?
A to yanzu mu je zuwa, me ke tafa da ke?
Yauwa. Ƙawata aka ce ta zo gidanki, shine na biyo ta in zo in ji, dan in dai kaga gora a miya to da walakin.
To ta zo din lalle, amma ta ce ta kawo ta.
To me ya kata?
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne.
Haka kawai ban san me na yi wa Ayuba ba. Yanzu ya zo ya gama cin mutunci na, ya min tatas.
Ayuba?
Eh mana. Ai yana cewa ai dama ni ba 'yar gidan mutunci ba ce kuma ban gaji mutunci ba.
Anya Mero, ba abin da yake tsakaninku da Ayuba kuwa?
Ni ba komai tsakanina da shi, ni da a sani na ban mishi komai ba. Kawai dan bana son gaya maka ne haka fara nan ina wanka a banɗaki ya zo yana leƙa ni. Da na gan shi na ce masa haka bai kamata ba, ai ni matar ƙanin shi tun daga ranar yake gaba da ni, yake min wani kallo.
Ni Ayuba zai yi wa haka? To wallahi san ba zai yi ba. Ba zan bari ba wallahi. Ina.
A'a, kakka mai magana a zo a ce na zo zan shiga tsakaninka da ƴan uwanka.
Dan me? Rashin mutuncin ya bar kaina kuma ya tsallake ya koma gurin iyalina? A ce ba zan yi magana ba? Ni? Sam ba zan bar wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka ba wallahi. Ba zai yi ba sam. Ina. Bari.
'Yar tsakar gida.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba?
Idan kika sake wannan magana auren za mu samu matsala da ke. Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka da kika biye ma zuciyanki to tabbas za ta kai ki ta baro.
Salma, akwai matsala.
Ina Salma.
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamanin mu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma. Salma.
Duk wata motar da za ta wuce ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma. Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu. Mu kuma mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Baban gida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan yarinyar tana nema ta ɗaga mana hankali, ko ce ta ma ɗaga mana hankali, ta tona mana asiri.
To kai ne da
Karin ƙara jin wannan magana daga bakinka.
Kana so ka ce ba zan ƙara haihuwa ba kenan?
Mu da mun ba ta cika haife ni ba.
Shi wannan yaron menene matsayinsa a wannan gidan?
A'a fa, banda zakewa.
Ki buɗe baki ki mana magana. Ki gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa.
Asiya, kin san me yake cewa kuwa?
Ku yi haƙuri.
Ko ma menene yake ɓoye shi, fito ki gaya mana menene?
Za ka iya tafiya. Idan kuma na gudu da ciki, sai in ga yadda za ka.
Ta gudu?
Wace ce kake cewa ta gudu?
Wani abu ne yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha. Dakta, kadda ka ce min matata ta rasu.
To yanzu ya za a yi?
To buƙata ta dai gata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, haba, Maryam, ina zaki je?
Gidanmu zan je domin na sanar da iyayena halin da nake ciki. Na ga kai baka da niyyar sanar da naka iyaye. Ina so idan na haifa wanda ke ciki na, in ci gaba da zama a matsayin ma'aurata a gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ya ishe ni haka. Haba, ki rabu da ni mana, da me zan ji? Da me zan ji? Da me zan ji?
Tsakar gida, ‘yar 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 tsakar gida.
Tun tana gaya min abin kamar wasu wasa, to na ga abin ya wuce gona da iri.
Me ta kawo maka ƙara, Ayuba? To ina da kifi da kaska? Me ya haɗa Mera da Ayuba da za ta kawo ƙararsa?
To, abin ne inna, wai ko da yaushe idan tana wanka sai ya rinka zuwa yana leƙa ta.
‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida.
Ayuba ne yake zuwa ya leƙa Mera tana wanka?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi in ji jikina kunne ne ba zan yarda da wannan magana ba. Ko dai wani ta gani ya gifta take tunanin shi ne. Ka san ita rayuwa akwai abin da duk abin da za a zo a ce maka mutum ya yi. In ɗanka dubu ne kai ba ma ɗa ba, ko a duniya kake hulɗa da mutane. Ka san hannun kowa. Akwai abin da za a zo a ce maka wane ya yi. Za ka iya dafa ƙur'ani ba halinsa ba ne ba zai aikata ba. Akwai kuma abin da ana cewa mutum yayin za ka ce tabbas yayi. Ban ji a jikina wannan abin ya faru ba.
To, amma dai in nan baki yadda ba ma, zan iya kirawo ta ta zo ta jaddada a gaban ki saboda ki gaskata magana. Ba tun yau take gaya min ba, tun ban yadda ba ni ma har na gaskata hakan.
Amma dai kai na kulle. Wannan magana kamar almara. Ba magana ka kirawo ta. Kaga. Hankali mai yankan kaba ya koma garina. Ayuba ɗan uwanka ne. Ko ba daɗe ko ba jima. Ayuba ne naka. Ka san Bahaushe ya ce ranar dole sai naka daɗin zama sai ba ne. A yau wani akasi yana iya ratsawa, ba fata nake maka ba. Ku rabu da ita. Shi ku ba maganar rabuwa abadan. Ka riƙe wani a ƙwaƙwalwarka.
‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na Faɗa da an haɗa a rasa gane.
Ina mai tabbatar maka duk cutar da ka sani a duniyan nan babu cutar da ba ta da magani. Duk cutar da ka sani tana da magani. Sai dai idan maganin ne aka samo aka ba wa mai cutar ba ta yi daidai da cutar ba. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganin.
Allah ka yi.
Ai ina mai tabbatar maka wato duk mutumin da ya bar Allah, in har ka bar Allah, to Allah zai bar ka.
Tabbas.
In ko ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Rayuwar nan da kake gani fa muke cikinta, muke faman wahala a cikinta. Mu muke jawo kanmu. Mu muke jawo kanmu. Shine a kowane lokaci Allah yake ba mu shugabanni daidai da mu. Saboda mu na farko za ka samu mutum ga cin amana, ga rashin riƙe alkawari, ga rashin ganin girman na gaba da shi da shauransu. To ta yaya kuwa za mu samu shugabanni daidai da mu wanda za su kyautata mana?
Wato a kan kallon ina zaune ni kaɗai sai na yi tunani nazari, sai na gano cewa da kowa da yake rayuwa zai cire hassada, ƙyashi da baƙin ciki a zuciyarsa. Da mun ga daidai.
A da mun ga daidai.
A ce babu ruwanka da abin da Allah ya hore mutum, kai ma baka san me rabonka ba. Kuma kada ka samu ƙyashi ya hana ka janyo wani ma ya samu. So baka san wanda zai taimake ka ba.
Wannan haka yake.
To amma baƙin ciki da hasada sun mana katutu a cikin zuciya, ta yaya za a yi maka daidai?
A'a.
Kai ka ƙoshi so kake ga kowa yana da ɓalsa. Ai ba zai yiwu ba.
Shi kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Aliya.
Ayu, yaya Ayuba. Ka zo in nauyi tana kiranka.
To shikenan ga nan. Kan kallau. To, hira fa ta ƙare, bango ta yi kira.
Eh, ka yi maza maza ka je.
Gaskiya ne.
Saboda ka ga uwa uwa ce. A yi ƙoƙari a dinga kyautata musu ko da yaushe. A dinga faranta musu. Ana yi musu abin da suke so. Sai ka ga mutum ya gama da duniya lafiya.
Bari Na gode.
Yawwa madalla. To, madalla, madalla. Yawwa, in ka je a gaishe ta.
To za ta ji insha Allah.
Masha Allah.
Kun ga komai gaba zai gyaruwa.
Ba wani abu ne da ya sa na tara. Magana ce nake so mu yi ta ba yawa ba yawa.
Tsakar gida.
Ina so kamar yadda nake yanzu kai a haɗe, ku ci gaba da haɗa kai. Kar ku yarda da 'yan bani na iya. Kar ku yarda da 'yan tsari su shigo cikin harkar ku. Ku kiyaye wannan.
Na? Suwaye kuma yin tsari da muji kina magana ne?
Rubutu dangin hannu. 'Yan tsari su ne mutanen da za su shigo farfajiyar gida su samu mutane a haɗe su tarwatsa su.
To ko wani abu ne ya faru?
Babu abin da ya faru. Kawai dai ina so ne in ci gaba da jaddada muku haɗin kai. Ba wai ina nufin cewa saboda tsabar kusancin ku da haɗin kanku wani daga cikin ku ya je ya aikata abin da ba daidai ba, sauran su goyi da bayan su. A'a, ina so ne dai ku haɗa kai ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda su shi fa mutum yanzu ka zo ka ɗauki tsintsiya ƙwaya ɗaya haka kana lanƙwasa ta za ta karye. Amma ɗauko tsintsiya gaba ɗaya dunƙulalliya ka lanƙwasa ka gani yaya za a yi. Shi yasa har kullum nake ƙara jaddada muku haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Duk da shi babban yayan ku baya nan, yana can kun san dai wurin neman abinci. To wannan ba zai hana in ci gaba da gaya muku ba. Ku kuma sai ku ɗora masa. In Allah ya sa mun haɗu ni in gaya masa kuma ku ci gaba da gaya masa. Ko ta wannan hanyar taku ta zamani kuka magana da shi, kwa gaya masa ai idan ka ce kaza ka ce kaza.
To ya kawo har ma a samu wani matsala har a harbe ku. Ni kullum mafarki na ma Allah ya hore mana Mu samu ƙaton gida da kowa za a ware masa ɓangaren sa da zai ke. Ai Allah yadda za mu ci gaba da zumunci.
Ai yanzu dama wannan din yana ɗaya daga cikin abin da yasa na kira ku. Wasiyar da zan muku ko bayan raina ban yarda da raba wurin zama ba. Kamar yadda muke a dunkulen yanzu haka ne nake so a ci gaba da tafiya 'ya'ya da jikoki. Tattaɓa kunne da kar wanda ya a zauna a dunkulen wuri ɗaya, kowa ya tashi gidan nan da faɗi ya yi inda yake so ya yi. In kuma kamar yadda kace in Allah ya yi su ɗan an samu babban wanda ya fi wannan. Alhamdulillah.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure, ko da ko ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Haka zan haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi kake magana kai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana ya mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu yarda da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhuman da ake akan ku?
Objection ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde.
Duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna Kabugawa Production.
Alaikum salam. Ina barka ne. Barka ne.
Allah data card zaka bani.
Data card. A gaskiya mai gida mun daina amfani da data card saboda matsalolin da ake samu kuma yana haɗa mu rikici da kwastomomin mu.
To yanzu sai ta wace hanya kenan za mutum zai iya samun sai data?
Gaskiya hanyar da zaka mallaki data cikin sauƙi ita ce ta IBT data.
IBT data. Ta yaya zan samu ita IBT data?
Za ka shiga Google ka sauke application na IBT data ka yi rijista. Za ka yi subscription. Za ka iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, za ka sayi data da katin waya cikin sauƙi. Kowane irin layi kake amfani da shi, za ka mallaki data da katin wayar cikin sauƙi da rahusa idan ka mallaki IBT data.
Ikon Allah yana zuwa.
Kuma sannan ga masu amfani da BT website za ku yi rijista, za kuma ku yi amfani da IBT data domin mallakar abubuwan amfaninku cikin sauƙi. Ko ba haka bai kuwa?
Kwarai kuwa. Ai mu mun daɗe da daina amfani da kowace data sai ta IBT data domin ita ce hanya mafi sauƙi wajen siyan katin waya ko data mai sauƙi.
Kai? Ai gashi ma a cikin Play Store IBT data.
Kwarai kuwa. Ai yanzu duniya ta waye. Kowa amfani ke da IBT data wajen mallakar katin waya da kuma data cikin sauƙi ba tare da tashi hankali.
Masha Allah, kai amma na ji daɗin zuwa gurinka. Zan koma gida zan sanarwa da duk mutane da abokan arziki da su yi downloading IBT data. Na gode sosai Allah. Masha Allah ya saka da kai. IBT data. IBT data service manhaja ce da zaka iya saukewa akan App Store wanda zaka iya sayan data, ka biya kuɗin makarantar yara, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin kowane gidan TV insha Allah.
Kwarai kuwa, yanzu komai cikin sauƙi da rahusa ake iya samunsa, musamman a ɓangaren data ko kiran waya.
Ku sauke application na IBT domin samun data ko katin waya.
IBT data duniya ne.
IBT data service duniya ne.
Wai.
Gishiri ne. Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.